Tashar al'umma a bar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Wannan ce ƙaddararmu kashi na 75. Ta yi shiru tana kallonsa ta ji me zai ce. Shi ma shiru yayi yana kallonta, yana tunanin abin da zai faɗa mata. A zahirin gaskiya ya fi santa akan komai da ke duniya, sai dai ba zai so faɗa mata ba, don baya son ta ɗauka baya son Suhaima. Idan kuma ya ƙi cewa komai, za ta ɗauka baya son ta ne. Ƙwaƙwalwarsa ce ta shiga tunanin neman mafita. Iskar bakinta ta hura masa, lamshe idanun shi yayi yana jin wani irin sanyi har cikin hanjinsa. Ka yi shiru. Idan ka fi son ta ne a kaina, fine. Zan fahimce ka. Murmushi ya yi yana sake riƙo hannunta cikin nashi. Ganin ba shi da option da ya wuce faɗa mata abin da take buƙata. Bugu da ƙari Suhaima ba ta gurin. Gara ya yi amfani da damarsa a wuce gurin. Don haka ya motsa lips ɗinsa. There is no way da zan haɗa ki da ita. Soyayyarki a jini na yake, ko na ce da shi aka halicce ni. Take cikin Suhaima ya ci gaba da kaɗawa, zuciyarta ta dinga lugudan bugawa da ƙarfi kamar zai fasa ƙirjinta. Ta dinga kallon su kamar wasu sabbin halitta a gabanta. I love you, Subai'a, with all my heart. A matuƙar harzuƙe Suhaima ta ƙaraso ta tsaya bisa kansu a gigice. Ummita ta ɗago tana kallonta, gabanta na faɗuwa, shi kansa sai da gabansa ya faɗi da ganinta. Bata tsaya wata wata ba ta cafki wuyan hijab ɗin Ummita. Shiga hankalinki. Listen to me carefully. Ma'aruf is mine forever and ever. Don haka ina gargaɗinki da ki dawo hankalinki. Tun da kika dawo gidan nan kike ƙoƙarin son ganin kin ɗauke min hankalin mijina daga gare ni. Sai dai ina tabbatar miki ba za ki taɓa yin nasara ba, saboda mijina mijina ne. Ummita ta buge hannunta da ke riƙe da hijab ɗinta tare da katse ta ta hanyar cewa, "Dakata malama, menene matsalar ki da ni? Yau ranar girki na ne. Me na shigowa rayuwata? Ko ranar girkin ki kina gani na inda sannan an ce miki dan ke kaɗai aka halicci Ma'aruf? Ki sani ba dan ke kaɗai aka halicce sa ba. Ba ni zaki wa gargaɗi ba, ni zan miki gargaɗi. Ki daina tunanin Ma'aruf naki ne ke kaɗai. Domin Ma'aruf mijina ne, ni ma kuma baki isa ki raba ni da shi ba. Kuma dole zan yi yadda nake so da shi. Zan kasance tare da shi har abada. Zan ba shi dukkanin farin ciki. Maganar ɗauke hankali tunan an wuce gurin, domin ba hankalinsa ba hatta zuciyarsa ma tana tafin hannuna. Sai ki je ki faɗi ki mutu." Ma'aruf ya rantsa idanun shi, bala'in da yake gudu kenan. Da ya sani ya yi shiru, gashi Suhaima ta ji komai. Kafin ya yi wani hanzari ya ji tas Suhaima ta ɗauke Ummita da wani gigitaccen mari da ya sa ta kusan tuntsurawa. Allah ya sa ta riƙe kujerar da ya miƙe a kai. Ma'aruf bai tsaya wata wata ba, ya riƙo kafaɗar Suhaima ya jiyo da ita. Ta fuskance shi ya ɗauke ta da wani lafiyayyen maruka guda biyu a jere. Mutuwar tsaye Suhaima ta yi tana dubansa cikin muryar kuka ta ce, "Mare ni akan Ummita? Na mare ki, idan kika sake furta wata kalma gare ta zan ƙara miki wani. Abu na gaba da zan so ki fahimta, ki fita hanyar Subai'a. Ina fatan kin fahimce ni. Na ce ki fita hanyar Subai'a. Ina fatan kin ji abin da na ce." Ta jiyo tana kallon Ummita cike da mamaki. Ya mare ni saboda ke, saboda ke ya mare ni fa. Ta kai hannu za ta damƙi wuyan Ummita, ya yi saurin riƙo hannunta yana jifa da ita. Wani irin kallo ya yi mata, "Stay away from her, Suhaima. Ka rabu da ni, a kanta zan rama marin da kama. Ina ganin mutuncin ki Suhaima, kar ki bari wannan mutuncin ya kau a idona. Bancin ke shashasha ce, me aka miki yanzu? Banda rashin godiyar Allah, ko ta yi miki wani laifi ne? Ko ta yi miki laifi, albarkacin cikin da ke jikinta, ya kamata ki raga mata." Shigo tai tana sauke ajiyar zuciya, hawaye na tsiyayo mata. Kar ki sake kai hannunki jikin Subai'a. Wani ɓangare ce na rayuwata. In fact, rayuwata ce kam. Matuƙar kina son ci gaba da zama da ni, ki kiyaye kanki da shiga lamarinta. Kafin ki abin da zai cutar da ita, ki fara cutar da ni. Fatan kin fahimce ni. Dawowa ta yi kamar wata zautacciya tana shashshekar kuka a gabansu. Jikinta na rawa ta soma ja da baya, kafin daga baya ta juya a matuƙar fusace ta shiga part ɗinta. Ta ɗauki wayarta ta dawo jikin windo ta tsaya tana kallon su, yana janyo ta jikinsa, yana shafa daidai inda ta mare ta. Dialing ɗin namban Hajiya Rahama ta yi, tana ɗauka ta fashe mata da kuka, tana koro mata abin da ya faru. Menene matsalar ki Suhaima? Ina ruwanki da ganin su tare? Ke da kike shirya a kansu? Idan fa baki kwantar da hankalinki, kin kawar da idanunki a kansu ba, ba za mu samu abin da muke so ba. Kin ga wannan abin da kike yi yanzu, idan kika ci gaba da aikatawa za ki rasa Ma'aruf, rashi kuma na har abada.
Yaya kike so na yi yayarmu? Ina danna zuciyata a kansu, amma abin da suke min ya ishe ni. I can't take it anymore. Ya kamata ki fahimci illar abin da kike yi, ki zuba musu ido su yi duk abin da za su yi. Ko da a gaban ki zai kwanta da ita, ki kawar da idanunki a kansu. Bari maganar fatan baki, don haka tun dare bai yi miki ba, ki je ki bashi haƙuri. Ai ita yarinyar, saboda idan shirinmu ya soma aiki zai kawo kina da sanya hannu a ciki. Ki bari ma gani nan zuwa na bashi haƙurin da kaina. Katse wayar ta yi, ta yi jifa da shi akan kujera. Ta shiga zariya a falon, kwakwalwarta na sake hasko mata mijinta Ma'aruf da Ummita. Ta kasa manta kalmar da suka dinga musanyawa a tsakaninsu sosai take kuka. Ta sake koma jikin windon a lokacin da Ummita da Ma'aruf suka miƙe riƙe da hannun juna. Runtse idanunta ta yi da sauri, lallai zan raba tsakaninku ta kowane hali. Dole ɗaya zai rasa ransa cikin kai da ita, amma Ummita ce ta fi cancanta ta bar duniya. Zuciyarta ta faɗa mata haka. Suna shiga falon Ummita ya cire mata hijab ɗin, ta saura daga ita sai wata 'yar riga iya cinya. Ya rage ƙugunta yana shafa cikinta da ko alamun ɗagawa bai ba. Dama wannan rigar ce a jikinki lokacin da zaki fita? Lokacin zafi muke, kuma zafi nake ji. Ta yi magana a shagube. Tun da ya ji abin da ta ce bai sake magana ba, ya biyo ta a baya riƙe da ƙugunta, kanshi na kan kafaɗarta yana shinshina wuyanta, gaba ɗaya ganinta haka ya mantar da shi abin da ya faru. A hankali ya jiyo da ita suna facing ɗin juna, still hannunsa na zagaye da ita. Ya Ma'aruf. Yes, ƙaunata, ina jin yunwa. Zan shiga kicin yau, abinci mai yaji nake son ci. Me zaka ci ne maka naka daban? Matso da ita yayi yana kallon ƙwayar idanunta. Kar ki damu, ki dafa da ni kawai, ni ma zan ci irin abin da zaki ci. Ok, an gama yallaɓai. Ta zara jikinta ta ƙarasa da shi kan kujera. Zauna. Daga runguma har ka fara moving a iska. Zama ya akan kujera sharaf yana furzar da numfashi. Idan ban yi moving a iska ba, me kike so na yi? Ta yi murmushi tana juyawa. Tunda ya ganta cikin wannan shigar hankalinsa ya tashi. Bayan ta ya bi da kallo tana taku na ɗaukar hankali. Bambam ɗinta babu abin da suke sai jujjuyawa. Idan ka ga yadda take juya jikinta za ka ɗauka da gangan take yi. Nan kuwa halittar ta ce haka.
Haka.
Gyaran murya ya yi, ta ɗan tsaya haɗe da juyowa tana zuba masa ɗaukakkun idanunta. Da hannu ya mata alamar ta zo.
Alamar ta zo.
Ta soma takowa, nan fa hankalinsa ya sake mugun tashi, jijiyarsa ta dinga harbawa saboda ƙirjinta da ke kaɗawa.
Kaɗawa.
Ta ƙaraso ta tsugunna a gabansa tana karyar da wuya, ya aka yi ranka shi daɗe? Bai ce mata komai ba, ya kamo hannunta ya ɗaura kan jijiyarsa, zirr ta ji ya harba.
Ya harba.
Kin ji halin da take ciki? Ta narke masa fuska. Aiki fa zan yi, na sani, amma ki ɗan shafa min dan Allah. Nokewa ta yi don jarabarsa ya soma fin ƙarfinta. Ganin taƙi ya miƙar da ita ya rungume ta a jikin shi, ya fara shafa ta. Wani irin numfashi yake muryarsa a kasalance ya ce, mu shiga ciki please. Girgiza masa kai. Bari na dafa abinci, yunwa nake ji. Abin da zan dafa ba mai wahala ba ne. Ok, shikenan, je ki kawai. Fushi kai? Ta yi magana kamar za ta yi kuka.
Ke kuka.
No, cin abinci ya fitawa buƙatar muhimmanci. Allah ba fushi na yi ba. Ya manna mata kiss a goshi. Na gode mijina. Ta tsotsi lips ɗinsa sannan ta juya ta shiga kicin.
Kicin.
Jalof ɗin taliya ta yi, sai dai ta rage yajin saboda Ma'aruf ya ce zai ci. Ta juyo masa a plate ta fito, ta ajiye a kan dining table, ta ɗauko ruwa ta ajiye, ta ƙarasa inda yake zaune.
Ke zaune.
Ta miƙa masa tafin hannunta, mu je ka ga abin da bebanka zai ci. Murmushin gefen baki yayi, shi yasa na ce zan ci. Ya faɗi haka yana saka hannun shi cikin nata. Ya miƙe suka jera zuwa dining, suna zama aka fara ƙwanƙwasa ƙofa.
Ƙofa.
Shiru suka yi a tare kafin daga baya ya miƙe ƙirjinsa na dokawa. Yana ƙarasa jikin ƙofar ya ja ya tsaya sannan ya buɗe idanun shi.
Idanun shi.
Ya sauka akan Hajiya Rahama. Kafa ta yi da idanun shi ba tare da yayi magana ba. Murmushin dole ta ƙirƙiro haɗe da cewa ba na hanya na shigo.
Da cewa ina shigo.
Babu musu ya bata hanya tare da juyawa ya dawo tsakiyar ɗakin ya tsaya rungume da hannuwansa a ƙirji yana kallonta.
Kallonta.
Ina wuni? Ta furta a hankali. Lamshe idanun shi yayi sai lokacin ya tuna bai gaishe ta ba. Sorry aunty, ki zauna ga guri. Na gode. Dama na zo ne akan abin da ya faru yanzu. Katse ta yi ta hanyar cewa ina zuwa, ba na minti 10.
Cewa
Ya faɗi haka ne saboda Ummita da ke zaune tana jiransa don yana jin idanunta a jikinsa. Kasancewar dining table ɗin na kallon makeken tibin da ke manne a falo.
A falo.
Ya dawo ya zauna can sai ga Suhaima ta shigo. Ta zauna kusa da Hajiya Rahama. Yana zama Ummita ta yunƙura za ta miƙe, ya riƙo tsintsiyar hannunta. Ina kuma zuwa?
Kuma Suhaima
Zan gaishe da antan Suhaima ne. Koma ki zauna ki ci abinci. Ko ba yunwa kika ce kina ji ba. Dole ta bi umarninsa ta koma ta zauna idanunta na kan shi.
na kan shi.
Tuni ya soma kai taliya bakinsa, ita kuwa kasa ci ta yi, ganin yadda ya haɗa ransa tamkar wanda aka aiko da saƙon mutuwa. A yadda take kallonsa ta fahimci yajin na damunsa. Cibi uku ya yi ya ajiye fork yana hura bakinsa kamar wani ƙaramin yaro. Take ta buɗe ta soma masa sannu, ta tsiyaya masa ruwa a glass cup ta miƙa masa. Ya girgiza mata kai yayin da gaba ɗaya Hajiya Rahama da Suhaima suka tattara hankalinsu da natsuwarsu gare su. Suka yi bala'in kafe su da ido har sanda Ummita ta miƙe da sauri ta matso kusa da shi tana shafa kanshi kamar za ta zubar da ƙwalla. Ka gani ko? Na san ba za ka iya ci ba. Ka taimake ni ka sha ruwa don Allah. Ta kai kwaf ɗin ruwa bakinsa ya kurɓi kaɗan, ya kurɓi kaɗan, amma still yana jin yajin kamar ya mutu. Don wani irin zafi ƙirjinsa ke yi, ya sake shan ruwa, ji ya kamar an ƙara masa wani yajin. Ya soma fifita bakinsa da hannunsa. Suhaima ta zabuga za ta miƙe. Hajiya Rahama ta yi saurin maida ta. Ina kuma zaki? Aka gambani? Ba mu gama da wannan matsalar ba da ta kawo mu, zaki shiga wata? Ya Ma'aruf ya ɗago ya kalle ta hankalinsa a tashe saboda azaban yaji. I'm sorry. Ta faɗa hawaye na gangaro mata. Ya kamo ta jikinsa ya zaunar da ita akan cinyarsa yana girgiza mata kanshi. Ba tare da ya furta komai ba, kirjinta na dokawa kamar zai fito waje. Ta miƙe da sauri ta ɗauko roban zuma ta tsiyaya masa a baki. Rumsa idanunsa da suka yi jajir yayi. Ummita ta rasa me za ta yi masa ya rage jin raɗaɗi. Kawai ta kai hannuwanta duka ta tallafo fuskar shi ta haɗa bakinsu guri ɗaya. Ta soma tsotsa bakinsa gaba ɗaya tsigar jikinsa suka miƙe. Tana tsotsar bakinsa tana shafa fuskar shi. Ya lamshe idanunsa yana sauke numfashi. Sai ta tabbatar da ya dawo hayyacinsa sannan ta miƙe daga jikinsa ta koma mazauninta tana tsiyaya masa zuma a spoon tana bashi a baki. Ƙauna. Ya kira sunanta da ƙyar ta amsa muryarta a raunane cike da tsoro. I love you my ƙauna, ina son ki. Kin san yadda na ji da kika tsotse min yaji? Ta girgiza masa kai alamun bata sani ba. Gaba ɗaya wani irin natsuwa na ji ya mamaye ni. Ya matso kusa da ita yana busa mata iskar bakinsa. Ki rage cin yaji, zai iya miki illa. Ta kai spoon bakinsa ta bashi zuma. Babu abin da zai min saboda zaka ci ne ma na rage. Bai ma yi wani yaji ba fa, dan dai kawai baka son yaji ne. Zumar da take bashi ya dinga ɗiga a gefen bakinsa. Ta matso sosai ta sa harshenta ta lashe. Gaba ɗaya sun manta da wasu halitta zaune a gurin suna jiran su. Alaman wutar kyamara ya hankaltar da Ma'aruf yana ɗagowa ya ga Hajiya Rahama ta saita wayarta tana ɗaukar su hoto. Muryarsa a ɗan fusace ya ce, "Me kike yi haka anti? Kun burge ni ne sosai yasa na ɗauke ku hoto." Ta miƙe ta ƙaraso har inda suke tana nuna masa, "Ka gani? Kun yi kyau sosai wallahi. Mun gode anti, amma ki goge." Me ka ce? Na ce ki goge. Ya sake zuciyarsa a dake. Wani irin baƙin ciki ne ya ciki zuciyarta. Dama ba wai sun burge ta ba ne, hasali haushi suka bata. Ta dai ɗauke su ne ta ajiye, ko watan wata rana zai mata amfani. Amsa wayar yayi daga hannunta ya goge da kanshi sannan ya miƙa mata wayar. Jiki a sanyaye ta juya ta koma mazauninta. Ya Ma'aruf, ba a haka fa. At least ya kamata ka girmama ta, yayar matarka ce. Gaskiya ban ji daɗin abin da ka yi mata ba, kuma raina ya ɓaci. Kar Allah ya sa ki ji daɗi. Shi ran naki ya daɗe bai ɓaci ba. Na kawo miki omo da Hypo ki wanke sai yayi fari. Bata san sanda murmushi ya bayyana akan fuskarta ba. Ki ci abinci, ina zuwa. Ya miƙe ya nufi inda Hajiya Rahama take zaune. Ya zauna yana fuskantar ta ba tare da ya kalli inda Suhaima take ba. Gana anti. Hajiya Rahama ta numfasa sannan ta soma magana a sanyaye. Sannan ta soma magana a sanyaye. Dama akan abin da ya faru ne ɗazu. Kamar yadda na soma faɗa maka, Suhaima ta kira ni tana kuka take koro min. Sai dai ban ji daɗin abin da ta yi wa Ummita ba. Na yi mata faɗa sosai don ban ga abin da ya shafe ta ba. Ummita matarka ce. Kana da damar yin duk abin da kake so da ita. Sannan ka faɗa mata duk abin da kake so. Wannan dalilin yasa na zo da kaina da baka haƙuri. Ita ma kuma ta baka haƙuri, sannan ta bawa Ummita haƙuri. Abin da ka san idan an maka ba za ka ji daɗi ba, to kai ma kar ka yi wa wani ɗan uwanka. Na yi mamaki matuƙa saboda kullum muka haɗu da ita, banda yabon Ummita da Jidda, kai zuri'an ma gaba ɗaya babu abin da take yi. Sai gashi yau ta yi abin da ya fi komai ɓata min rai. Ka yi haƙuri don girman Allah, ba za ta sake ba. Ke kuma ki tashi yanzu ki durƙusa har ƙasa ki bashi haƙuri. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauƙi yana jin farin ciki. Suhaima ta miƙe ta isa har gabansa ta durƙusa bisa gwiwowinta ta haɗa hannuwanta. I'm really sorry habibi. Na yi mistake kuma insha Allah ba zan sake ba. Ka yafe min kaji, sharrin shaiɗan ne da zafin kishinka, ka san ba halina ba ne.
Ya lamshe idanun shi ya buɗe, komai ya wuce, ki tashi. A'a, ba za ta tashi ba, sai Ummita ta zo ta roƙe ta, don ina jin Ummita a raina kamar ‘'yar uwata. Hajiya Rahama ta yi maganan tana tsine masa a cikin zuciyarta. No need, aunty, Suhaima ba za ta roƙi Ummita ba, tunda har ta yi nadama kuma ta bani haƙuri, shikenan komai ya wuce, ita ma za ta haƙura. Wayyo Ma'aruf, da ka bari ta ba ta haƙuri, don gobe ta kiyaye. Ta miƙe a fusace tana nuna ta. Da girmanki, amma ki dinga abu kamar wata ƙaramar yarinya. A kanki aka soma kishi, wallahi daga yau kika sake irin wannan iskancin. Daga hannunta za ta sauke wa Suhaima mari. A nan zan dakata, a madadin Aisha Bagudu. Ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.